English language, ma'ana yaren Turanci. Misali, yau za mu yi magana akan waɗannan kalmomin ko kuma sentence ɗin. A Hausa in aka ce "Yi haƙuri, kuskure na ne", to ma'ana ya za ka ce a Turanci? Aka ce idan za ka faɗi haka a Turanci, ka ce "Yi haƙuri, kuskure na ne", za ka iya cewa "Sorry, it is my mistake." Yana nufin yi haƙuri, kuskure na ne. Haka nan ma in ka ce "Sorry, it is my error", nan ma yana nufin kuskure na ne. Nan ma in ka ce "Sorry, it is my blunder", nan ma yana nufin kuskure na ne. Sai dai kawai wannan muna kiran shi da mistake, wannan muna cewa error, ma'ana ba a cewa error. Nan kuma muna cewa mene? Blunder. Sai kuma aka ce yi sauri ki ba shi haƙuri. Yi sauri ki ba shi haƙuri. To ya za a ce kenan in za a ce yi sauri ki ba shi haƙuri? Na farko za a iya cewa "Be quick and say sorry to him." Yana nufin yi sauri ki ba shi haƙuri. Haka ma za a iya cewa "Hurry up and say sorry to him." Shi ma yana nufin yi sauri ki ba shi haƙuri. Say sorry to him urgently. Nan ma yana nufin yi gaugawa ko yi sauri ki ba shi haƙuri. Say sorry to him quickly. Ma'ana ki yi sauri ki ba shi haƙuri. Haka nan ma say sorry to him hurriedly. Ma'ana shi ma yana nufin yi sauri ki ba shi haƙuri. Wannan dai shi ne ƙarshen wannan darasi na wannan lokaci. Idan ka ji daɗin darasin, ka danna liking, ka yi following, ka yi sharing, ka yi subscribing, sannan ka tura wa ‘yan uwa da abokanan arzika. Idan kuma ana so za a bi mu ta makarantar mu ta WhatsApp, za a iya a hau kan bio ɗinmu domin a yi mana magana ta kan number wayarmu. I am saying God bless you and have a wonderful afternoon. Thank you.